Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wanda ya ce idan liman ya karanta Muhammadu Rasulullah ko ayat da take kunshe da ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a iya cewa sallallahu alaihi wasallam? Eh, za a iya, amma mutum ba zai faɗa a fili ba. Mutum zai faɗa a karan kansa ne. An fahimta? Kamar mutum ne idan ya atishawa a cikin sallah, ba zai ce alhamdulillah da ƙarfi kowa ya ji ba. Ina fata an fahimta. Don haka shi ma wannan za a iya faɗa, amma ba za a faɗa a fili irin yadda muke yi sallallahu alaihi wasallam, ba haka ba ne. Ne ce wanda ya manta sujada a cikin sallah, ƙabli zai yi ko ba'adi? Ba zai yi ko ɗaya ba, ko a nafila ko a farilla. Duk sallar da aka bar sujada guda ɗaya cikinta, to sallar ta ɓaci, saboda sujada rukuni ne. Duk rukuni idan an bar shi sai an kawo shi kafin ya cika. Idan mutum ya manta sujada ɗaya, yana cikin tahiya sai ya tuna cewa sujada ɗaya yayi, sai ya koma yi ɗayar da ya manta, sai ya dawo ya ci gaba da, sai ya dawo ya sake tahiyar. Idan ba ku manta ba, abin da muka ce a baya tun a cikin karatun Umdatul Fiqh, idan abin da ka bari rukuni ne, to ana yin reverse ne. Idan abin da ka bari baka dawo kan irinsa ba, idan ka bar sujada a raka'a ta farko guda ɗaya, sai ka zo ka tuna ta bayan ka tashi daga raka'a ta ɗayan kana tsaye, to sai ka yi reverse kawai, sai ka koma ka yi sujada, sai ka ɗauko daga can. Duk abin da ka yi a bayan wannan sujadan ya rushe, sai ka sake su daga daidai abin da ka manta, sai ka koma ka yi sujada. Ina fata an fahimta. Sai ka taso, in ka je sai ka sake fatiha. Ba wai kana dawowa sai ka ci gaba da kulhuwar ka ta da ba, saboda duk abin da ka yi bayan wancan ya rushe. Kun ji wannan? Ko da ka je ruku'u a raka'a ta gaban, tunda sujada ce ka manta, sai ka koma. Ko da ka yi sami Allahu liman hamidahu sai ka tuna, lokacin da ba za ka koma ba shine idan ka zo yin irinta, shine ka zo wata sujadar ta raka'a ta biyu, nan kuma ya za ka yi ka koma baya? Kuna fahimta? To nan sai ka jefar da waccan raka'ar. Idan ruku'u ka manta ka je sujada, to ko ka taso ka koma ruku'u. Amma idan abin da ka tuna har ka dawo irinsa, in ji wani malamin mu ya ce idan ka yi 24 hours kenan a sallah, ai 24 hours shine ka dawo kan inda dajiya ake, to nan ba za ka koma da baya ba, sai kawai ka ɗora, sai ka ci gaba, sai ka yafe raka'ar gaba ɗayanta. Don haka idan raka'a huɗu za ka yi, yanzu kana ta biyu, sai ka ce yanzu kake ta ɗaya. Idan raka'a biyu za ka yi, yanzu kana ta biyun, to ka ce ɗaya ka yi, saboda ɗaya ta rushe. Kawai sai ka ci gaba, sai ka zo ka sake ka ƙara wata. An fahimci wannan da kyau? Da nafila da farilla duka ɗaya ne wannan, ba bambanci. Sannan saboda wancan koma wanda kai kuma za ka yi sujadar rafkanuwa ba'adi. Wallahu a'lam. Wannan ya ce ko ta ce a taya shi addu'a akan Allah ya bashi haihuwa mai albarka. Da kai mai addu'an nan da shi babanmu Alhaji Abba duka za mu yi addu'a ta musamman gare su, Allah Ubangiji ya amsa mana. Ya ce shin haramun ne karatun Alƙur'ani a cikin sujada? Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni nuhitu an aqra alqur'ana sajidan aw raki'a. Shi an hana ni yin karatun Qur'ani a cikin sujada ko ruku. Ma'anan karatun Qur'ani shine kayi sujada kawai ka fara kulhuwa, ko kana cikin ruku'u sai kayi li'ilafi, wannan duk an hana. Amma idan addu'a ce, ita ma tana cikin Qur'ani, wannan babu laifi. Ai addu'a kake yanzu, ba Qur'ani kake karanta. Rabbana atina fid dunya hasana tana cikin Alqur'ani. Amma na Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawan addu'arsa shine Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wannan ana iya yi, amma ba za ka yi ayatul kursiyu ko ka ɗauko ni amanar rasulu ko wane ne duka a cikin sujada da ruku'u ba. An fahimta?
Yin magana lokacin da ake kiran sallah haramun ne? Ba haramun ba ne, wannan mun karanta tun a cikin babul adhan ko? Wannan babu laifi a cikin shi. Kai dai kar ya hana ka amsa abin da ladan yake faɗa, amma don ka yi magana ana kiran sallah babu laifi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am.
Tambayar nan ta farko ta addu'a cikin wani sujada. Kamar mutum ya ce, Allahumma inni as'aluka innaka Allahu ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu.
Ita ma addu'a ce ai wannan.
Ta inganta ko?
Aya ce, addu'a ce ita ma. Allahumma inna nas'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahul ahadus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan addu'a ce, so ita ma ba zai zama karatun Qur'ani. Ai mutum yana fara karatun Qur'ani zaka ji ya fara kulhuwan ne cikakkiya, amma don mutum ya yi wannan da kake faɗa bai zama ya karanta Alƙur'ani ba. Shi yasa na ce maka ko da lafuzan akwai su a Qur'ani, amma in sun zo a cikin addu'a ne sai ka karanta addu'a, wannan babu laifi. Ka gane? Yawwa. Ka yi ruku'u kai rabbana la tuzigh quluba a sujada rabbana la tuzigh qulubana ba'da ai ba Qur'ani kake karanta ba, addu'a kake. Ko? Yawwa.
Amma
Alaikum salam.
malam, akwai ɓangaren karatun a abin nan da kai magana wajen falala na alƙibla.
Na?
Falala na alƙibla. Ka ce kar a fuskanci alƙibla musamman a wurin da ke juya baya fa, malam.
Juya mata baya ma shi ma duk haka ne. Ala tastaqbilul qiblata bi gha'itin wala bawlin wala tastadbiruha. Ba ta baya duk ɗaya ne. Idan wajen biyan buƙata ne, amma in wajen tofa yawu ne ko wannan shi wannan sai abin da ya zo a nassi. Abin da ya zo a nassi shine kar a kalla, kar a bashi baya, kar a bata baya a wajen biyan buƙata. An fahimta? Yawwa.
Assalamu alaikum.
Duk wannan in kun duba yana mun kamar fa duk mun karanta wannan a cikin Umdatul Fiqh ko? Yawa, waɗansu malamai suna gani har jima'i ma kar mutum ya kalli alƙibla. Duk wannan yana ciki. Amma wannan duka makaruhi ne tunda nassi bai zo a kansu ba. Wallahu a'lam. Na'am.
Malam, tambayar guda biyu ne.
Na'am.
Malam, kamar ɗayan ta yi kama da wancan, kamar yanki daga cikin Allahumma rabbana la tu'akhidhna har zuwa ƙarshe za ka iya karanta guda.
Ban ji ba.
Kamar wannan ɓangaren amanar rasulun nan wajen Allahumma rabbana la tu'akhidhna har zuwa ƙarshen za ka
In ka yi da niyan addu'a ne wannan ba matsala. Na ce karatun Qur'ani shi aka hana.
Na'am.
Addu'a babu laifi.
Sai na biyu, malam, shi wannan kamar raka'an da kai in ka riga kai da ita ba ya kamata su da sawu ba kenan.
Za ka yi. Aka yi rafkanuwa. Ta kuma sujudu sahwi ana yi ne don an yi rafkanuwa. Akwai rafkanuwan da an aka sujudu sahwi an gama, akwai wanda sai an biya abun kafin a yi sujudu sahwi. Haka in rukuni ka bari sai ka yi kuma za ka zo ka yi sujudu sahwi. Ka fahimta?
Malam, yanzu kamar in ka idar da sallan farilla har ka idar wajen.
Idan ka idar da sallah sai ka tuna cewa ka bar wata raka'a sai ka je ka sake. Ba za ka sake sallan duka ba, raka'a ɗayan da ka jefar ɗin ita za ka sake, ita kaɗai za ka yi yanzu. Ka fahimta? Shi ne wanda malamai suka ce in abun ya riga ya daɗe to ta birkice yanzu kan sai dai ka sake sallar.